Wanda ya san maganar Allah duka ya haddace, sa Ali, sa Fatima, Allah tun da diyarsa ce, sa sahabbai da wali Allah duka na tattara.
Ya annabi zaɓaɓɓe mutum.
Shehu Tijjani usul sa'il da sayyidina dan da na ji girman matsayin nan sai da na jinjina. Aljini Shehu Abdul Qadir nan uwan shehana da yarro na faida barhama mai bida ya tsara.
Ya annabi zaɓaɓɓe mijin kubra.
Ya masoyina wanda Allah ya zaba cikin gauki zaɓaɓɓe, baitin kai annabi da fa an wargaje, shiryayye a shiryar mai shiryu mazan mazaje, Rasulullah kaja mai karɓar wahayi a kogon Hira. Ya gyale ni annabin rahama ne shi nake ra'ayi, mai kudisi mai da lafata da za a sha wahayi, kuma ya faɗa daidai ne, Allah shi ya sa shi banda annabi wai wa Allah ya ce wa ya ce kira.
Yardajje ya annabi zaɓaɓɓe mijin kubra.
Kowa sai kai cikin
Shanina annabi na san babu kowa sai kai.
Ya Rabbana, da sunanka zan fara waƙe na, na tabbata sai ka so zan buɗe bakina, ina so a yau kalamai ce.
Ka saƙona
Akun masoya ba mai
Allahu wannan sai kai cikin sha'ina annabi na san babu kowa sai kai.
Afdalu salati ala ɗaha wanda ya shafa kan mai kura. Gaban sahabbai su ma ta fito cutar ta zamba saura. A hasanta ya manzan Allah ka zo ne kai gyara. Halittu gaba ɗaya
Mun shaida an yi mu ne domin kai cikin sha'ina annabi na san babu kowa sai kai.
Nurul huda baharun nada na sallama kuma na bi na tintina wa Rasulullah mai shawara da sahabi sha ambato na ɗan Allah ƙara wani ga kandi duk matsayin
Malama ku da shi ɗan Aminatu ya kai cikin sha'ina annabi na san babu kowa sai
Ya tafi ya ce ya gaisuwa ko shuka mutuwa take.
Wanda baya mantuwa a gari ta kai dutsen sama da ruwan zamzam mai tsarki.
Barbarar ka guda 17, fara su marka kwai fara, fara kyau wata barbara. Su marka kwai fara, fara kyau wata barbara. Su marka kwai fara, barbarar ka guda 17, fara su marka kwai fara, kuma gashin kan bai ta kuɗe ba, da dai kira shi da warwara. Ya manzan daga duniya, aljanu da mutane ka kira, duk wanda bai san rahama,
Ko in ka kira shi ya ɗan jira. Mamaki dan ya tafi.
Imani ba zan jira ba, za Don haka ne zan dakata, annabi waje tawa, na wata bar mu akan tafarkin Rasulullah mai kausara.
Kamati kan ya tafi, za ta yi gaisuwa, shuka mutuwa take, ba wata ruwa. Assalamu ala nuri kuda, wanda baya mutuwa, garin ku akan dutsen safa, da ruwan zamzam mai gaisuwa.
Shugaban Allah ya taimaka ma kan shugabanci bai ɗaya. Allah ya ƙaro hazaƙa har hikima gaba ɗaya. Rabbana fa ya ƙarfafe ka don manzon mu na wariya. Don manzon na rahama aminu mai kyowa ne madara.
Kamati kan ya tafi, ya tafi, za ta yi gaisuwa, shuka mutuwa take, ba wata baiwa. Assalamu ala nuri kuda, wanda baya mutuwa, garin ku akai dutsen safa, da ruwan zamzam mai
Shugaba, kafin tafiya sallah ka ga faɗar sako na zo. Ka ga gashi mutan Barnawa duk an yi dandazo. Kuma kafin ma ka ƙaraso sun ta kira na kafin ka zo. Sai suka ce in tambaye ka wata magana bara ɗaya. Wai shin koko za ka ɗaura in ai sallah an gidan?
Za ta yi gaisuwa, ko shuka mutuwa take, kwai wata barwa. Assalamu ala nuri kuda, wanda ba wanzuwa, garin ku aka yi dutsen safa, da ruwan zamzam mai zartuwa.
Yan Barnawa ma masoya ne a gun ɗashi ɗaya. Ni na san wanda na tabbata suna ƙaunarsa gaba ɗaya. Tun da ne sun ce na tsaya, madini kama zan tsaya. Alfarmar sai da lawara Muhammadu mai mata.
Mati kan ya tafi, za ta yi gaisuwa, ko shuka mutuwa take, kwai wata baiwa. Assalamu ala nuri kuda, wanda ba mantuwa, a garin ku aka yi dutsen safa, ruwan zamzam mai garkuwa.
Godiya ce ni zan jaddada a gurin shugaban mu gaba ɗaya. An roƙi alfarma a nan kuma sai ya ce mana zai tsaya. Bayan da an yi sallah zai dawo nan kuliyar tsaya. Zai ci gaba da yin majalisin shugaba ya amince zai jira.
Mati ya tafi, na je gaisuwa, ko shuka mutuwa take, in ba mata baiwa. Assalamu ala nuri kuda, wanda ba mantuwa, a garin ku akwai dutsen safa, da ruwan zamzam mai garkuwa.
Ɗan Tudun Wada mu ma muna son Muhammad na hana mariya. Shugaba bai yin yabo, ai dare ko safiya. Na ji an ce barna wani, ni ma dan haka nan ce tsaya.